Ana kallon 'yan arewacin Najeriya a matsayin marasa kishin al'ummarsu. Al'ummar arewacin Najeriya da kansu suna kushe kansu da kansu, suna aibata kansu da kansu, suna kuma kallon kansu a matsayin wasu marasa kishin al'ummarsu, sakamakon irin abubuwan Allah wadai da suke faruwa a ɓangaren arewacin ƙasar. Kuma mazauna yankin arewan sun kasa komai a kan lamarin, duk da cewa akwai manya, akwai sarakuna, akwai malamai, akwai manya-manyan masu ilimi da farfesa-farfesa da dai sauran manyan mutane a ɓangaren arewacin ƙasar. Kowa ya san cewa Najeriya gabaki ɗayanta, gabas ɗinta da yammanta, kudinta da arewanta, ko'ina ana cikin gagaruma kuma gundumemiyar matsala wadda idan za a faɗe ta ma ba za ta misaltu ba. Amma kuma kowa ya sani cewa ɓangaren arewa a nan ne ƙarshen ƙurunƙus ya ƙare. Abin da mutane ke yawan faɗa shi ne abin da ya sa kowace masifa da bala'i da alkaba'i da tashin hankali suke faruwa a ɓangaren iya arewacin Najeriya, amma ɓangaren kudancin ƙasar ba abin da ya dame su, suna rayuwarsu cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. To ana cewa dai hakan na faruwa ne saboda 'yan arewa yawancinsu ba sa kishin al'ummarsu, ba sa damuwa da matsalar 'yan uwansu, ba sa yin kuka da kukan jama'arsu. A arewacin Najeriya ana zargin cewa kusan kowa kansa kawai ya sani. Idan jifa ya wuce kan mutum, to duk inda jifan zai je babu ruwansa. Idan kai baka cikin matsala, to kowane ne ma a cikin matsalar, kai ba abin da ya dame ka. Ana ganin wannan ma ɗabi'a ce bayyananniya ta yawancin al'ummar arewacin Najeriya. A kudancin Najeriya idan aka kashe mutum ɗaya tal ba da haƙƙinsa ba, to al'ummar yankin ba za su zauna su zira ido su kalli al'amarin a haka kawai ba. Dole sai sun yi magana da murya ɗaya kuma da babbar murya, duk duniya sai an ji su. Kuma daga ƙarshe sai kaga an waiwaye su, an musu maganin matsalarsu. Idan abin ba da haƙuri ne, sai kaga an ba su haƙuri, an lallaɓa su, an lallashe su, an ce musu Allah ya huci zuciyarsu. Idan kuma abin yanke hukunci ne, sai kaga an yanke hukuncin da ya dace akan maganar. Amma kuwa arewacin Najeriya har sarki guda mai daraja ta ɗaya aka kashe, wato sarkin Gobir. Amma me 'yan arewacin Najeriya suka yi akan wannan kisan wulaƙancin da tozarcin da aka yi wa sarkin Gobir? Duk ɗan arewa zai iya ba da wannan amsar da bakinsa. Amma dai bari ku ji abin da wata fusatacciyar baiwar Allah mai suna Nana ta faɗa akan wannan al'amari na halayyar wasu 'yan arewa.
Na san wannan magana ba zai ma kowa daɗi ba. Zai muku zafi a ranku. Hausawa kun ji kunya. Arewa kun ji kunya. Me yasa kuna da matattun zuciya ne? Me yasa zuciyanku ya mutu ne? Allah wadar irin zuciyanku. Kun yi asara. Manyanku sun mai da ku dabbobi. Hakuyoyi, dabban da ake kiran ku aka kun nuna kanku kun tabbatar da shi haka din ne. Na yi tunanin da safen nan zan tashi zan ga midiya zai fashe. Da ba ku yadda da wannan abin da aka yi wa ƙanninku ba, amma wani abu saɓanin haka muka tara. Ko a jikinku yan kudu su suke muku wannan faɗan da ya kamata ku yi fa. Su suke muku, yan kudu ne suke muku faɗan da ya kamata ku fito ku yi. In kuka shiga platform na yan kudu ku ga yadda suke yaƙi abin da aka ma ƙanninku da 'ya'yanku injustice. Amma ku saboda atin dama an san ku dabbobi ne, akuyoyi, ku tashi daga bacci, zuciyanku ya mutu. Ina malaman naku wanda suke iya giya ma gwamnati su tashi aji? Da a giya muku za su ce ba su san an kulle yaran nan ba. Ni ban taɓa tunanin ma yaran nan na kulle har yau ba. Duba yara suna kuka a kotu. Ka amma kun yi asara billahi lazi. Ina manyan ku? Amma gobe za su fito su nemi zaɓe sai ku zaɓe su kuma. Wai wace za ku farka daga bacci? Zai kai munzilin da ma ba sa neman zaɓen ku ba, su za su dinga naɗa kansu. An fara, an gwada me za ku iya yi, kun tsaya kamar dabbobi. A Kaduna aka yi zaɓe. Suka ba zaɓe ba komai suka ɗora wanda za su ɗora. An san ku fushin ku kwana 2 ne, kwana 3 kun manta. Tun dama an ce me kuke da shi, akuyoyi ne ku kuma haka kun nuna, kun tabbatar da kanku haka dabbobi. In da ku tashi, ku tashi daga bacci.
Kalli yara ƙananan da ya kamata suna makaranta. Sun kulle yara, amma babu wanda iya fito ya yi magana. Kun yi shiru, 'yan kudu ne suke muku faɗan da ya kamata ku yi. Ba ku ji kunya ba, kunya ya kama ku. A yi muku. Kun ji kunya, billahi las. Yaran nan babu malami guda ɗayan da zai fito ya magana. 'Yan siyasan garin nan sun, 'yan siyasan Najeriya sun san mutane biyu ne suke iya riƙe ƙasar nan su jijjiga ƙasar nan su sashi ya motsi ko kai ya motsi, shine pastor da malamai. Amma sai suka mai da malaman a juwunsu, suke biyan su, suka dawo da su gefen su, suka koma ɗakunan su suna bacci, suna yadda suka ga dama. Inda malaman ku sun fito sun giya muku za ku ci, in pastocin su sun giya muku za ku ci. Da wayannan mutane biyun suna tosaya muku, ku daina zaɓen mutane son zuciyanku, ku dinga zaɓen mutane wanda kuke tunani za su tsaya muku. Irin wannan ranan ya zo. Ba ku da gwamnoni a arewa ne? Ba ku da 'yan majalisu ne? Ina suke? Suna kwance a ɗakunansu, an rufe muku ya'ya, kun yi shiru. Yau na yi tunani midiya zai fashe ina, amma ku je yan kudu ku ga suna muku faɗan da ba za ku iya yi ba, ku ne matsalan ƙasar nan, sun faɗa. Amma da za ku farka ni kuka haɗa hannu da samu canji. Amma siyasa ya kusan ya rage kamar wata, za a yaudare ku da taliya, dabbobi za ku karɓa ku ci, ku yi shiru, ku dangwala musu, ku sake ku zaɓe su. Malamanku suna na tun abin da za su tara ku a bari suna giya muku abin da kuke so ba. An kulle 'ya'yan ku yanzu sun yi kamar ba su ji ba. Wacce suka je suka yi taro, me yasa ba za su yi magana 'ya'yanku a sake su ba? Amma kanku ba zai taɓa wayewa. Allah ya ganar da ku, zuciya ya mutu. Allah ya shirye ku, abun kunya.
To wannan bidiyon dai da Nana Aisha ta wallafa shi akan shafinta na TikTok, amma dai ya ja babbar hayaniya da cece-kuce a tsakanin mutane. Wasu na ganin cewa abin da ta faɗa ta yi daidai, ba kuskure a ciki, inda ake cewa abin da ta faɗa tabbas halayyar 'yan arewa ce, ba ta yi musu ƙage ba. Wasu kuma a wani ɓangaren na cewa maganganunta babu tarbiyya, babu kuma ilimi a ciki, don haka kwata-kwata waɗannan maganganu ba su dace ba, a ra'ayin wasu kenan. Wasu na ganin cewa akwai wasu daga cikin malaman addini da suke ba da gagarumar gudunmuwa wajen lalacewa da taɓarɓarewar yankin arewacin Najeriya, kamar yadda za ku ji wannan addu'ar daga bakin wata baiwar Allah.
Allah ya Ubangiji, ka kaskantar da malamanmu munafukai wanda suke ci da ceto kafataninsu Allah. Ban ɗauke ko ɗaya ba Allah, ko da da mahaifina a ciki, ko da da wani ubana a ciki.
Allah dan alfarma Annabi da Alqur'ani, Allah dan kaɗai ta zati da Ka'aba, Allah dan sunayen ka tsarkaka, Allah ka mana maganin Bola Ahmad Tinubu, Allah ka kawo mana ɗauki a ƙasar mu, Allah ka mana maganin yankin kidnapping, Allah Ubangiji ka kawo mana ƙarshen su, Allah ka mana maganin su, Allah ka mana maganin su, Allah ka mana maganin su.
Bola Ahmad Tinubu shi ma Allah kai mana maganin sa.
Allah ka kawo mana ɗauki dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi
Allah kai ne Allah, Allah kai mana maganin sa.
Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin.
Idan har wannan mulkin bai dace da shi ba, ba zai yi adalci ba, Allah ka sauya mana da shugaba na gari ya hayyu ya qayyum.
To yanzu dai kamar yadda babban malamin addini ya faɗa tun a shekarun baya, wato marigayi Sheikh Albani Zaria, cewa addu'a kaɗai ba za ta gyara matsalar Najeriya ba. Dole sai an haɗa da aiki a aikace, kuma sai an yi aiki tuƙuru, sai kowa ya tashi tsaye an yi abin da ya dace. Tunda Allah Subhanahu wata'ala ma ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa baya canja wata al'umma har sai al'ummar ta canja kanta da kanta. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.